Kuma an yi musu uniform, ga huluna nan ma gwanin sha'awa. Duk inda ka je yanzu a faɗin Najeriya, za ka iya sanin cewa lalle waɗannan mutane mutane ne waɗanda suke nagartattu, masu kishin jiharsu. So da haka, a taƙaice saboda lokaci, ina godewa wannan hukuma ta kamfanin zirga-zirga ta Kano Line da dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa na farfaɗo da wannan motoci da kuma ɗaukan ma'aikata wanda suke 'yan kishin jiha, wanda suke wato ba mutane wanda aljihunsu suka sani ba, a'a, taimakon al'umma suka sani a zuciyarsu. Ina kira gare ku direbobin wannan motoci, kowace mota yanzu an mata direba biyu, kowace mota. Saboda abin da ake buƙata shine in ana tafiya mai nisa, wannan direba ya bacci ya huta. In an kai wani yanayi kuma, mai tuƙawa ya tsaya shi ma ya koma kujera ya bacci, wanda ya bacci kuma ya karɓa. Saboda wannan zai taimaka wajen kare wato hatsarurruka, Allah ya kiyaye. Saboda haka muna kira gare ku, ku tsaya ku riƙe aikinku tsakani da Allah, ku kuma guji son zuciya. Duk inda kuka je, yanda ake fasinjoji ake ɗaukan su, yanda suke biyan kuɗi, ku ji tsoron Allah, ku tabbatar da cewa kun yi abin da ya kamata, kun kawo gwamnati kuɗinta, domin ana biya ku albashi, ana biya ku sauran allowances. Abin da ya biyo baya wani abu ne daban, amma a guji son zuciya kuma a dinga bin ƙa'ida wato na dokokin kan titi. A guji gudu saboda kada a dinga yin hatsarurruka ko ana kaɗe mutane. A tafi a natse kuma ku dinga wato haɗin kai da jami'an tsaro yanda yake za su dinga taimaka muku a kodayaushe. Muna muku fatan alkhairi, muna gode al'ummar jihar Kano. Na gode, salamu alaikum warahmatullahi.